Shar'anta zakka saboda hikimomi masu tsada, saboda hikimomi masu daraja, saboda manuhohi da ake son a tabbatar na ƙwarai. Wayanda suke su wayannan manuhohin da ake son a tabbatar la tuhusa, ba a iya lisahe su, sai dai kawai a zaƙulo wasu daga cikinsu kaɗan a karanta maka. Amma hikimomin da ta sa aka wajaba ta zakka, wallahi ba su lisawa, in ji malam. Masu yawa ne. Min ha, daga cikinsu akwai tathhirul mali wa tanmiyatuhu wa ihlalul barakati fihi wa dhahabu sharrihi wa waba'ihi wa wuqayatuhu min al-afati wal fasad. Daga cikin hikimomin, mala ya ce akwai tsalkake dukiya. Duk dukiyar da ake hisan ma haƙƙin Allah, to ana tsalkake ta ne daga dukkanin nau'i na ainihin ƙazanta ko dauɗa. Ana tsarkake ta daga dukkanin sharri da bala'i da musiba. Shine malar ce wa zahabu sharrihi, kuma a cikin wa ihlalul baraka, akwai saukar da albarka. An ce ka bayar zakka a cikin dukiyarka don in ka bayar, albarka za ta sauka a cikin dukiyarka. Wa zahabu sharrihi, kuma akwai ta yadda sharri a cikin dukiya. Duk dukiyar da ake tamma zakka, wallahi Allah yana ta da sharri a cikinta. Allah baya barin bala'i a cikinta. Allah baya barin sharri a cikinta. Mafhumul mukhalafa kuma kenan, duk dukiyar da ba a hisamma haƙƙin Allah a ciki, to sharri da bala'i suna tabbata a cikinta. Wa ba'ihi, ana tafiyar da bala'in da ke cikin dukiyar ne ta hanyar ba da zakka. Wa wuqayatuhu, kuma zakka tana sa a tsare dukiya min al-afati wal fasad, daga ainihin aibi. Duk abin da zai tabbata na aibi a cikin dukiya, idan ana hitar da haƙƙin Allah a ciki, Allah yana tahiyar da wannan aibin. Wal fasad, Allah yana tahiyar da wannan ɓanna da ake samun cikin dukiya. Saboda me? Saboda ana fitar da haƙƙin Allah a ciki. Wannan shine hikima ta farko. Ya kai ɗan uwa da Allah ya ba arziki, idan kana son dukiyarka ta yawaita, kana son dukiyarka ta a samu albarka a ciki, idan kana son a tafiyar da sharri daga dukiyarka, idan kana son a tafiyar da bala'i daga dukiyarka, idan kana son a baka kariya daga dukkanin kowane irin aibi, Allah ya aiko ma security daga wurinsa, to ka yi ƙoƙari wajen hitar da haƙƙin Allah. Wallahi Allah zai kare dukiyarka. Abu na biyu, tadhirul muzakki min ash-shuhi wal bukhli. Duk wanda ke hitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa, to ana ƙoƙarin tsalkake wanda ke ba zakka ne daga matsolanci da rewa. Domin duk wanda kaga lokaci zai yi ya zo ya lissafa ya hitar da haƙƙin Allah, to yana ba da tabbaci da shaida cewa shi ba marewaci ne ba. Amma wallahi marewaci shine wanda ke wa Allah rewa, shine wanda ke hana zakka, shine wanda ke hana bayar da haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa. Wa arjasin zunub, kuma bayar da zakka tana tafiyar da ƙazantar zunubai. Duk wani zunubi da kake ɗauka, to sakamakon bayar da haƙƙin Allah, Allah yana gafarta ma wannan zunubin. Wa tadribuhu alal badli wal infaqi fi sabilillah, kuma a cikin bayar da zakka ana koya ma musulmi bayar da kyauta da sadaka saboda Allah. Domin duk wanda kaga bai jin wahalar bayar da haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa, to yin alkhairi na kyauta da sadaka shi ya hidima min babi aula. Amma duk wanda kaga yana wa Allah rewa, baya ba Allah haƙƙinsa a cikin dukiyarsa, to wallahi marewaci ne. Hatta da alkhairi wanda an na taɗawu'i, za ka same shi yana rewa akan wannan haƙƙin. Allah ya gafarta mana.